Bismillahir Rahmanir Rahim.
Haske, kashi na 29. Cikin magagen bacin da bai sake ta ba ta miƙe zaune tana gwalalo ido, hannayenta duka biyun dafa da kanta. Idan ka kalli fuskarta sai ka tsorata, saboda yanda maskara da eyeliner ɗin da ta saka suka haɗe da hawaye suka damalmale idonta da fuskarta. Ga yanda janjan bakin da ta saka ya ɓata mata gefen bakinta. Gashin kanta kuma duk ya yamutse, sai ta zama kamar fatalwa. Da ƙyar take iya buɗe idonta, da haka ta sako daga kan gadon, ta laliba ta ɗauki wayar. Ba tare da ta duba sunan mai kiran ba, ta amsa tana karawa a kunne. "Hello?" Ta faɗa cikin muryar mai jin bacci. Daga ɗaya ɓangaren ƙirjin Hajiya Zai ya yi doka da ƙarfi. "Dina, Dina, kina ina ne?" Ta tambaya a ruɗe. Dina ta zauna a saman marbles ɗin da ke kyakkyawan ɗakin, tana buɗe idonta da ƙyar, ga kanta da ke mata ciwo. Idon nata ta rufe tana jan iska ta bakinta. "Me damuwarki da inda nake?" Ta tambaya. Don ko a cikin mutum miliyan 1 momi ta magana za ta iya gane ta. "Don Allah kada ki cutar da kanki." Ta faɗa ranta na mata zugi. Ganin kiran ba mai amfani ba ne yasa Dina katse kiran, ta cillar da wayar a nan inda ta ɗauka. Da ƙyar ta miƙe tsaye, a daddafa ta nufi bathroom ta shiga. Bayan ta je ta watsa ruwa a jikinta sai ta ɗan ji ƙarfi a jikinta. Mugun bacin da take ji duk ya sake ta. Ta fito tana ɗaure da towel. Ta buɗe drawer, ta nemi wasu grey jogger set ta saka. Kasancewar har zuwa lokacin kanta na mata ciwo, sai ta yi drying ɗinsa. Sannan ta gyara shi cikin style ɗin high messy bun, duk da bai cika tsayi sosai ba. Ta sako ƙasa ta zauna a falo tana kwala kiran sunan mai aikinta. Matar ta fito jiki na rawa, "Gani madam." Hannunta na dama dafa da kanta ta ce, "Ki haɗa min kofi mai zafi sosai, sannan ki haɗo min da noodles." Matar ta miƙe tana amsa ta cikin girmamawa. Jingina ta da jikin kujera, jikinta na amsawa da kowane bugu da ƙwaƙwalwarta ke yi. Ta wani ɓangaren tana cikin farin ciki, kasancewa a sati mai zuwa za a saki sabon fim ɗinta, wanda zai kasance blockbuster mai taken Ebube. A gefe guda kuma har yanzu tana jin babu daɗi game da abin da Tauƙir ya mata. Sai dai kuma idan ta nutsa cikin tunanin hakan, sai ta ga cewa Tauƙir ba shi da laifi. Amma kuma a wasu lokutan zuciyarta na faɗa mata cewa bai kamata ya ƙi aurenta ba, sannan ya je ya auri wata. Tana zaune a gurin har mai aikin tata ta kawo mata noodles da kofi ɗin da ta buƙata. Zama ta yi ta ɗan ci noodles ɗin kaɗan, kofi ɗin ne ma ta sha da yawa. Tana kammala ta ji ana kiran sallah. Hakan ya sa ta miƙe ta nufi ɗakinta. Kasancewa duk wannan ɗabi'u nata na banza, sallah ba ta wuce ta. Sallar ta je ta yi ta dawo ƙasa, tana shirin zama aka turo ƙofar falon. Mai gadin gidan ya shigo hannunsa riƙe da wani box. Zama ta tana amsa masa sallamarsa, har ya matso kusa da inda take kallonsa kawai take yi. "Madam, wani ne ya zo a mashin ya ce a baki wanda." Gira tana tattarewa guri guda ta dube shi, ta dubi box ɗin da yake riƙe a hannunsa. "Ni kuma? Ka san wanda ya kawo ɗin ne?" Ta tambaya tana karɓar gift box ɗin. Ya sakar mata yana girgiza kansa. "Ban san shi ba." "Okay, za ka iya tafiya." Ya amsa yana juyawa. Sai da ya ja ƙofar falon sannan ta ɗora box ɗin akan cinyarta. A hankali ta shiga warware zarurrukan da ke ɗauke da box ɗin. Tana buɗe box ɗin ta ci karo da chocolate mai kyau. Cike da mamaki ta ciro ta tana jujjuya ta a hannunta. Kafin ta ƙara duba cikin box ɗin, sai ta yi arba da sarƙa mai ɗauke da harafin farko na sunanta, wato D. Sarƙar ta ciro, sannan ta aje ta a gefe tana kallon sauran kayan da ke ciki. Tarkacen ciki ta yi ta fitarwa, har ta iske wata farar takarda a ƙasan box ɗin. Mamaki na ƙara cinye ta, ta buɗe takardar tana son sanin wanda ya aiko da wannan saƙo. Kayan sun fi kama da wanda saurayi zai ba wa budurwa. A kiɗime ta miƙe, a sanda ta fara karanta saƙon da ke ƙunshe a cikin takardar. Sai take ganin kamar karanta takardar ma ba shi da amfani, saboda a maimakon ta warware mata ruɗanin da take ciki, sai ma ƙara ɗaure ta da yayi. Tarin tambayoyi na shawagi a cikin kanta. Kenan Daddy ba mahaifinta ba ne? Saboda ta san abu irin wannan bai taɓa shiga tsakaninta da shi ba, balle ta ce shi ne zai kawo mata saƙo. Zuwa ga 'yar abbanta, farin cikin ran abbanta, ƙaunar abbanta, mafi soyuwa a zuciyar abbanta. Ina taya ki murnar ƙara shekara. Ban sani ba ko kin manta, amma a yau ne kike cika shekara 25 cif a duniya. Ki sani cewa abbanki na alfahari da ki. Kuma sai bayan da ta gama karanta wasiƙa a karo na biyu, ta iya fahimta saƙon da ake son isar mata. Ba dan an gaya mata a wannan takardar ba, da ta mance yau ne ranar zagayowar haihuwarta. Wa ya aiko da wannan saƙon? Wani mahaifin take da shi bayan Daddy? Saboda ta riga da ta san cewa wannan ba Daddy ba ne. San babu makamancin wannan da ya haɗa ta da shi. Idan ba mantawa ta yi ba, rabon da su yi magana ta minti 5 za a haura shekara 5 cif. Gaba ɗaya ta kasa gane ina wannan zance ya dosa. Hajiya Zayya. Dina na katse mata waya ta yi cilli da tata wayar. Dole ne ta sa Aga Mansion kuka. Dole ne ta girgiza ahalin Aga baki ɗaya. Tunda har suka sa ita tashin hankali irin wannan. Ta miƙe ta nufi inda wayarta take.
Tunda Hasuya ya daina ɗaga kiranta, Kundus kuma ya ƙi sauraron ta, dole ta samu wani wanda zai iya mata aikin da take buƙata. Ai ba Suya ba ne kaɗai abokin harƙallarta. Akwai 'yan daba da dama da ta sani a cikin garin Lagos. Lamba ɗaya daga cikin 'yan jagaliyar da ta sani mai suna Ɗan Kwararo ta lalubo. Cauba, cauba, Hajiya Zayya tamu. A dama ana jin ɗuriyar ku a duniya? Hajiya Zayya, kin ɓoye a cikin sanyin esin a Mansion. Ba kya kiran mutane sai idan ta ɓaci. Abin da Ɗan Kwararo ya faɗa kenan yana ɗaga wayar. A kufula Hajiya Zayya ta katse shi. Kaga Ɗan Kwararo, yanzu ba wannan ne yasa na kira ka ba. Na kira ka ne saboda ina buƙatar ka yi min wani aiki cikin gaggawa. Daga ɗaya ɓangaren Ɗan Kwararo ya gyara zamansa. Ba ga irin ta nan ba, ai dama na faɗa. To yanzu dai faɗi, ina jinki. Kuma idan kin kai ƙarshe ki ɗora batun eh a bani, kin gane ai. Kada ka damu, zan biya ka sama da abin da na saba biyan ka. Yanzu dai ka saurara ka ji ni da kyau. So nake yi ka je a ga hospital. Ka shiga har ofis ɗin Tayyab ka sassare shi kuma a inda zai iya mutuwa. Sannan ka fito ka baro asibitin ba tare da ka bari an ganka ba. Dan idan aka ganka ni ban san ka ba. Dan Kwararo ya bushe da dariya. To yanzu dai ina so in ji dimis. Dan idan ba batun abu ba harka, hajiyar Allah. Ka turo nambar account ɗinka, zan tura maka kuɗin yanzun nan. An gama, Hajiya Zayya. Tun daga yanzu ki fara ƙirga kwanakin takabarki, dan a yau Tayyab Aga zai bakunci lahira. Ta wani murmushi da rabon da ta irinsa an daɗe. Ta sauke waya tana hango irin tashin hankalin da za a shiga yau a Gamanshon. Salami. A hankali ta saki hannun ƙofar ɗakin su bayan ta fito daga cikinsa. Cikin wannan natsatsiyar tafiya ta soma takowa kwaridan da zai sada ta da falo. Sanye take da wata pink white hoodie mai laushi ko a ido. Gaban rigar kuma ɗauke yake da ƙatoton hoton fuskar Cinderella. Sai wani white blue jeans da ta saka. Ƙafafunta sanye cikin kyawawan fluffy slider ɗinta. Kanta kuwa na rufe da wani baƙin ɗan kwali. A hannunta na dama tana riƙe da wani glass cup mai ɗauke da skin glowing juice. Ai wallahi Hasi baki isa ba. Ni sa rikice da zaki riƙa yi min magana a haka? Ba na son bita da ƙulli dukan kabarin kishiya. Kuma ni na zaɓe miki ciwon ido, babu yanda zaki yi da ni wallahi. Ta jiyo wata murya mai kama da ta mata na faɗa a cikin falon, amma kuma murya ba ta mace bace kai tsaye. Da haka ta tsaya daga cikin ƙofar falon tana kallon mutanen da ke falon. Hajiya Lantana ce zaune akan sofa, sai Hasi da kuma wani ɗan Daudu da yake tsaye suna faɗa. Wallahi ɗan mama baka isa ba. Ya za ka ci kuɗi na kuma ne maka magana ka tsare da wata maganar banza? Ni na sa ka ɗauki kayana baka da kuɗi? Ka san Allah? Wallahi ko da uwarka kake yawo sai ka bani kuɗi na. Tun kafin ta kai aya ɗan Daudin mai rangwada fiye da yadda wata macen take yi ya dakatar da ita. Ke, stop ragajim. You are very jamalun. Catch your ear, arrange your lebes. Har uwata zaki na sakawa a zancen ki? To uwata ta fi ƙarfin ki. Hajiya Rakiya mai Samira, Allah ya ji kanta. Ta fi ƙarfin wulaƙancin ƙaramar kilaki irin ki. Kai ka san wannan kuma, amma ni kuɗi na zaka bani. Tana kaiwa nan ta gurin rai a bace. Shi kuwa ɗan Daudin ya bi bayanta da harara yana taɓa ɓatu kamar mace. Salamu kuwa kallonsa kawai take yi. Sanye yake da farar jallabiya, ya kawo wani zanin atamfa ya yi ɗaurin ƙirji. Sannan kansa ɗaure da ɗan kwalin atamfa, fuskarsa ɗauke da kwalliya har da jan baki. Amma abin mamakin shine har gemu gare shi, ga bleaching ɗin da fatarsa ta nuna ana mata. Sai tafa hannuwa yake yana ci gaba da zagin Hasi. Hajiya Lantana kuwa dama tun da suka fara faɗan bata ce musu ko ƙala ba. A lokacin da ɗan Daudin ya lura da tsayuwar Salami, sai ya saki baki da hanci yana kallonta. Har zanin da ke ɗaure a ƙirjinsa na shirin zamewa. Da haka ya saurin kamo bakin zanin yana ɗaura yana mai lankwashewa kamar maciji, tare da faɗin: "La na yaye, kar ta ganni." Dariya ta so ta kama Salami. Yau Allah ta tuba, ita me za ta gani a cikin wannan i da ɗigon? Dan ƙera jikinsa ba ta da maraba da muciya da zani. Ko me za ta gani oho? Dan mama ya jiyo ya kalli Hajiya Lantana. Lantas, a ina kuma kika samu wannan karamar ƙasar mai ɗauke da arzikin man fetur? Ya tambaya cikin kame baki. Sai a lokacin ita ma Hajiya Lantana ta lura da Salaman da take tsaye. Ta ɗauke kanta ba tare da ta bashi amsa ba. Shi kuwa ɗan mama faɗi ba a tambaye ka ba, sai ya juyo ya ci gaba da kallon Salama yana zuba kamar kanyar da ba ta da zaƙi. Charkwaɗi, wannan ai ita ce zallaziyar. Kamar wata Coca-Cola? Jin abin nasa ba na ƙara ba ne yasa Salama fita daga falon, ta nufi compound, inda Sumi ke zaune. Akan wata kujera ta same ta tana shan iska. A gefenta ta zauna tana ajiye glass cup ɗin hannunta a gefen inda ta zauna. Sali, sunana Salma. Ta tuna mata kamar yadda ta saba a duk sanda wani daga gidan zai kira ta da Sali. Sumi ta yi murmushi, to Salma. Salama ta gyaɗa kanta tana ɗan murza idanta da yake mata ƙaiƙayi a wasu lokutan. Waƙar wannan mutumin nake so ki ɗan bani na ji. Me ma sunansa? Ta tambaya tana son tana sunan mawaƙin. Sumi ta yi murmushi. Tauƙir Aga. Eh shi, waƙoƙinsa akwai daɗi, duk da da Turanci yake yi. Sumi ta yi murmushi tana buɗe wayarta.
Kina jin Turanci ne? Salama ta girgiza kanta. Idan aka ban magana da sauƙaƙƙen Turanci ina ji, wa'annan manya-manyan ne bana iya ji, kuma bana iya bada amsa da Turanci. Da yake secondary school kawai nayi, kuma kin san secondary ɗin ƙauye da ta birni akwai bambanci. Sumi ta miƙa mata wayar. Haka ne, amma idan kika dage zaki iya mayarwa ma. Salama ta yi murmushi. Kin san me? Ya kamata a ce ke ma kina da waya ki taki ta kanki. Saboda yanda Hajiya take kula da ke, bai kamata a ce baki da waya haka ba. Salama ta yi shiru tana lalabawa cikin wayar Sumi. Dan har ga Allah ita ba ta son zancen Hajiya Lantana. Haka kawai matar ba ta yi mata ba. An ce wai ɗan arewa ne ko? Ta tambaya a ƙoƙarinta na kaucewa wancan zancen. Sumi ta yi murmushi don ta gane hakan. Eh, ɗan Yola ne, amma a Lagos yake da zama. Zan so na haɗu da shi wata rana saboda waƙoƙinsa akwai daɗi. Ta faɗa tana duban Sami wadda ta yi dariya. Ganin Tauƙir a gaba abu ba ne mai sauƙi, Salma, saboda mutane irinsa ne ake cike fayil kafin a gansu. Ita ma sai ta yi dariya. Ganin hoton wata budurwa a ƙasar waje a cikin wayar Sami ya sa ta juya mata da fuskar wayar, sannan ta haɗa mata da tambaya. Sumaya, wace ce wannan? Sumi ta kalli fuskar wayar. Oh, Anti Nadira ce, ‘yar Hajiya ce ai, wadda take ƙasar waje. Daga haka Sami ta shiga bata labarin kaf abin da Nadira ke yi a ƙasar waje. Mamaki ya kama Salame. Tunda har Hajiya Lantana bata ƙyale ‘yarta ba, me zai sa ita ma ta ƙyale ta? Ya kamata fa ta ƙara kulawa. Adi Care Rehabilitation Center, Diya. Tunda suka zauna a gurin take kallon ɗakin da aka ce su zauna a ciki, za a fito musu da wanda suke son gani. Ita da Tauƙir, Ikra, Bobo, Kabir da kuma Abis ne suka zo. Hakan ta sa aka ba su kujera ɗaiɗai inda za ta ishe su. A lokacin da aka buɗe ƙofar ɗakin, hankalin kowa ya koma can, dan sun san cewa Jamal ɗin ne ya zo. Ilai kuwa, shi ne ya shigo sanye cikin kayan majinyatan santar. A sanda idonsa ya sauka a kansu, ya sakar musu murmushi mai faɗi. Iqra ce ta fara miƙewa ta nufe shi da gudu tana kuka. Side hug ya mata yana tambaya ta shin lafiya, amma sai ta kasa amsa masa. Ta makalkale shi a gefe kamar wanda ya mutu ya dawo. Tana riƙe a jikinsa suka ƙarasa cikin ɗakin. Junior, ka yi wa ƙanwarka magana. Ta zo ta wani makalkale tana min kuka kamar wanda ya mutu ya dawo. Ya faɗa yana duban Tauƙir da suka miƙe tsaye. Iqra ta mintsini gefen cikinsa. Hakan ya sa ya saki ƙara yana kallon fuskar da ta kumbura masa tana turo baki. Don ma ka samu na yi kewarka? Dariya ya mata yana kamo kumatunta. Wasa nake miki fa, ke ma kin sa am comedian. Ta yi dariya cikin hawaye tana kifa kanta a jikinsa. Ya kike, ya karatunki? Kanta ta ɗago ta dube shi tana amsa masa. Ƙwaro na, ya kira Abis da ke tsaye a gefe. Abis ya matsa kusa da shi ya rungume shi, ya shafa kansa yana murmushi, ya karatu? Abis ya ɗago da kansa ya dube shi. Ina yi sosai. Jamal ya sumbace shi aka yana shafar sumar kansa. Na san zaka iya ai. Hamma Jamal, ina kurayen da kake faɗa da su? Jamal ya yi dariya, suna cikin can. Ya faɗa yana nuna masa ƙofar da ya fito. Fatan dai ba sa maka komai ko? Abis ya tambaya cikin zare ido. Jamal ya girgiza kansa alamun a'a kafin ya dubi Bobo da Kabir. Kai Mr. Bukis, ba za ka zo ka rungume ni ba? Bobo ya gyara zaman gilashin idonsa yana matsawa kusa da shi. To ya, ka yi kewata? Jamal ya tambaya. Ya za a yi na kewarka, kai da kake hana ni rawar gaban hantsi akan cin abinci? Ai da baka na rabin matsala ta ce ta kau. Ɗayar kuma Hamma Saif ne da Hamad. Su ma da za su kauce zuwa wani guri ai da ba haka ba. Jamal ya dunkure kansa, kai kam ka ji haushi. Bobo ya murmushi yana rungume shi. Wasa nake fa, Allah na yi kewarka. Jamal ya murmushi, to sake ni kar ka balla min kashi. Bobo ya sake shi yana dariya. Daga haka kuma ya kira Kabir. Shi ma zantukan suka yi kafin ya kalli Tauƙir, kuma sai a lokacin ya lura da budurwar da take tsaye a gefen Tauƙir ɗin. Cikin mamaki ya dubi Tauƙir ɗin. Baƙuwa aka yi a ga mansion bani da masaniya? Tauƙir ya girgiza masa kai, yana kai hannunsa kan kafaɗar Diya tare da janyo ta jikinsa. Hakan ya sa Diya jin kunya ta rufe ta tun daga kafa har ka. Matar yayanka ce wadda baka santa ba. Mamaki na ƙara mamaye fuskar Jamal, ya tattare naman goshinsa. What do you mean, Hamma? I didn't get it. I'm confused. Za ka iya min bayani ta wata hanya daban? Tauƙir ya gyaɗa kansa. You heard me right. Wanda matata ce da na aura. Ranar da na zo duba ka na ƙarshe aka ɗaura mana aure da ita. Wow, like seriously? Tauƙir Aga ya yi aure. Jamal Aga bai sani ba. Duk gaggawa asara dai ai ta jira samu. Ya kamata a ce sai da aka jira na fito daga nan, sannan za a yi wannan auren. Ya ma za ku yi min haka dan Allah? Cewa Jamal ɗin yana ɓata fuska. Tauƙir ya zaunar da matarsa, sannan ya zauna kusa da ita ya ce da Jamal, ka zauna mi magana tukunna. Zaman ya yana ƙara ɓata rai. Saboda Allah, ya za a ce an yi auren jikan fara a ga family amma ban sani ba? Sai da Tauƙir ya masa bayanin yadda auren ya kasance tukunna ya saki ransa.
Ga abinci Umma ta girka maka, ta ce a kawo maka ka ci. Faɗin Ikra tana aje masa basket ɗin da Umma ta saka masa abinci a ciki. Yayi dariya yana jan basket ɗin. Wayyo Allah umma na. Allah ka ji kanta ba dan ta mutu ba. Allah ka bar mun umma na. Me umma? Ai ba umman ka bace kai kaɗai, cewa Ikra. Wallahi umma na ce. Ke wai yaushe ma aka haife ki da zaki min wannan zancen? Sai da na fara zuwa duniya kafin ke. Kai kuma Hama Junior ya riga ka zuwa ba? Ikra ta miƙa wa Abis hannu suka tafa. Na gode nawan. Baki sake Jamal ya ce, yanzu ƙwaro har da kai za a ci min mutunci? A'a fa, babu batun cin mutunci, gaskiya ce. Ikra ta bashi amsa. Jamal ya rabu da su ya koma magana da Diya. Yana gaya mata idan ya dawo gida yana so ta zama a tim ɗinsa, tunda yanzu Ikra da Abis sun haɗe masa kai. Tauƙir na musu murmushi wayarsa ta ɗauki ruri. Hakan yasa ya fito da ita daga cikin aljihunsa. Ganin Abba ne mai kiran ya sa shi miƙewa. Ya ɗan yi nesa daga hayaniyar su Jamal, amma bai fice daga ɗakin ba. An sari Daddy, a ina? Magana da ya cikin ruɗani ta janyo hankalinsa zuwa kansa. Da ƙyar ya iya sauke wayar daga kunnensa, yana jin yadda zuciyarsa ke bugawa da wani mugun ƙarfi, kamar za ta tsinke jijiyoyin da suka riƙe ta ta faɗi ƙasa. Me ya samu Daddy, Hamma? Ya ƙara ta yi saurin tambaya hankalinta na tashi. Tauƙir da tashin hankali haddasa masa sauyawa kalar idonsa ya dube su, amma kuma ya kasa cewa komai. Rafiq zaune yake akan kujerar da ke ɗakinsa, yana kunce sassan jikin Kiyara. Kasancewar idan za su koma Najeriya ko idan za su tawo USA, yana kukunce sassan jikin nata, ya saka ta cikin wasu akwatuna da aka kera domin sassan jikin robot. Mace ta shigo ɗakin, hakan ya sa yana kunce notin da ya haɗa ƙafarta ya juya da kansa ya kalle ta. Ka kammala ne? Ta tambaya tana ƙarasowa ɗakin. Kansa ya girgiza yana mai da hankalinsa kan kunce Kiyara da yake yi. Ma ta aje jar ɗin da yake hannunta, wanda ta saka masa hot chocolate ɗin da ya ce mata yana buƙata. Gashi ka sha. Ya kalli jar ɗin sannan ya kalle ta. Screwdriver da yake hannunsa ya aje sannan ya kamo hannunta ya sumbata. Ina son ki ma. Ma ta yi murmushi tana shafa sumar kansa. Ina alfahari da kai Fik. Shiru ya ratsa na wasu sakanni kafin ma ta cire hannunta daga cikin nasa. Kai sauri ka ƙarasa tunda ka ce da wuri za mu fita. Kar a zo ka kwanta bacci ka makara. Kansa ya gyaɗa yana ɗaukar jar ɗin da ta aje masa. Ta fita daga ɗakin, yayin da shi kuma bayan ya ɗan sha hot chocolate ɗin ya ci gaba da abin da yake. Suraj, idan ya gama da files ɗin ka ce ya baka ka kawo min. Okay sir. Cewa ɗan sandan da ya bawa umarni, ya sara masa sannan ya fice daga ofis ɗin. Takardun da ke kan teburin sai ya ci gaba da duddubawa, kafin wayarsa da ke caji a wani shafi na ofis ɗin ta yi ringing. Hakan ya sa ya kalli gurin, sannan ya aje pen ɗin da ke hannunsa, ya nufi inda wayar take. Ganin baƙuwar namba ya sa ya ɗaga ba tare da ya ce komai ba. Shiru har kusan minti 1. Jin an ƙi yin magana daga ɗaya ɓangaren ya sa shi ƙoƙarin katse kiran, kuma a lokacin ne muryarta ta daki kunnuwansa. Yallaɓai. Sai da ya rintse idonsa don bai san me amsar ta za ta kasance ba. A hankali ya buɗe idon nasa, zuciyarsa na rawa. Na'am Fa'iza. Daga ɗaya ɓangaren, Fa'ida ta daure ta kira shi bayan yin shawara da tunani na wani lokaci, ta limshe idanuwanta sannan ta buɗe. Idan ba abin da kake, za mu iya haɗuwa? A ina kike so mu haɗu? Ya tambaya, zuciyarsa na samun salama, don bisa ga dukkan alamu za ta amince. Da a ce bata amince ba kai tsaye da za ta faɗa masa hakan cikin waya. Amma tunda ta nemi masa haɗu, wani zancen ne daban bakin amincewarta ba. Fa'i ta sauke idonta akan hannunta na hagu da take motsa shi, sannan ta ja hanci ta ce, kai ya kamata ka faɗi inda za mu haɗu. Suraj ya gyaɗa kansa. Mu haɗu a Shiro Lagos. Fa'i ta gyaɗa masa kai. Tunda ta zo ta zauna a gurin ta kasa magana, sai wasa take yi da hannayenta. Ko ta yi niyyar yin magana sai ta ji ta kasa. Suraj da ya lura da hakan ya ɗauki glass cup, ya zuba mata ruwa sannan ya miƙa mata. Hannunta na rawa ta karɓa ta sha. Ta aje cup ɗin kafin ta ƙara ɗaga shi ta shanye ruwan ciki gaba ɗaya. Shiru ya ƙara ratsawa na tsawon minti 5. Sai a lokacin Suraj ya gyara zamansa yana zube hannayensa akan tebur ɗin da ya raba tsakaninsu. Ki nutsu, sannan ki cire duk wani tsoro da yake shiga tsakaninki da faɗar ra'ayinki. Ki faɗi kowane irin hukunci kika yanke, ni mai fahimtar ki ne. Fa'i ta dube shi, sannan ta lashe lips ɗinta da suka bushe. Ni ce ‘ya ta fara a gidanmu, bayan ni akwai ƙannena biyu. Mahaifinmu ya rasu shekarun da suka wuce. Mahaifiyarmu ce kawai ta rage. Duk waɗannan mutane ukun kula da su a wuyana ya rataya. Idan har na aure a halin yanzu ban san halin da rayuwarsu za ta shiga ba. Suraj ya gyaɗa kansa. Ƙaninki na farko shekarunsa nawa? 22. Ta amsa shi tana mamakin abin da ya haɗa zancen da suke yi da tambayar tasa. Zan sama masa aiki a kamfaninmu. Sannan zan sama musu gidan da za su zauna don su bar makoko. Wannan ya isa ko akwai wata matsalar? Fa'i ta yi shiru ta kasa cewa komai. Sai kwalla da take taruwa a cikin idonta. Wai me yasa kake son aure na?
Ta tambaya. Ba aurenki kawai nake son yi ba, aurenki nake so na yi da gaggawa. Kuma na ji ina ra'ayinki ne, shi yasa nake son aurenki. Fa'i ta girgiza kanta. Ra'ayi baya sa ba a yi aure. Soyayya fa? Ya katse ta da tambayar, sai ta kasa amsawa, ta ci gaba da kallonsa kawai. Tarin abubuwa na son tashin kwakwalwarta daga aiki. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.